شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد رسول الله، بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ ولن يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. فاللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوتي الأكارم والأماجد والأفاضل، سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. اجتمعنا في هذا المكان، هذا المسجد، لتحقيق غرض من الأغراض النبيلة الطيبة السامية، عبارة عن إيصال المعلومات أو التذكير بها بيننا، تداول حتى نستفيد ونفيد. نسأله تبارك وتعالى أن يعمنا بفضله وكرمه وخيره، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Daura da aka shirya a wannan gaba, an ɗauko mutum biyu, ina nufin matanan Albaikuni, an gabatar da ita ko an fara jiya, sannan kuma sai lamiya ta Ibn Taymiyya Al-Harrani Ad-Dimashqi rahmatullahi alai. A wannan rana ta 7 ga watan wato Muharram a sabuwar shekara ta musulunci, shekara ta 1442 bayan hijirar manzo daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma cikin baka ranar 17, haka ne ko? Yau ne ga watan Bature ne? 17, 15, 15 khalas ga watan ainihin wato Agusta 2021. To, abinda za magana kai shine lamiya ta Ibn Taymiyyah. Tsari na game da wannan shine kamar haka. Farko, al-muqaddima, muqaddima ko muqaddama na shi wannan sharhi. Ƙarƙashin muqaddima akwai abubuwa guda uku. Na farko, wane ne Ibn Taymiyyah? Na biyu, in ka ce lamiya, menene lamiya? Ce lamiya. Sannan na uku, ƙarƙashin muqaddima, sihatun nisba ilai, shin ya ma tabbata shi ya rubuta ta? Akwai zantuttuka na malamai a kai. Sannan sai mu je ga sharhi, ɓangare na biyu, sannan sai khatima, wa nas'alullaha husnal khatima. Kai tsaye ba kai sunkuye ba, sai mu je ga muqaddima. Wane ne Ibnu Taymiyyah? Wannan bawan Allah lamarinsa ai ba ɓoye yake ba ai. Shi kamar rana ne da ta fito wanda gajimare baya mata shamaki. Fitaccen mutum ne, alamun ne la yu'arraf, wal alamu qalu la yu'arraf. Domin ko Arabiya baka ce al Muhammad, Muhammad alam, ba sai ka sa al ba ko kuwa. Yusuf baka cewa al Yusuf, al alamu la yu'arraf. To wannan bawan Allah Ibnu Taymiyyah, wasu suna faɗin sunansa bisa ku ce Ibnu Taymiyyah, la, Ibnu Taymiyyah, ka yi ma wannan ya shadda. Wannan sunan da ya fi shahara da shi kenan, shine Abul Abbas Ahmad Ibn Abdul Halim ibn Abdulsalam ibn Abdullah ibn Abil Qasim ibn Muhammad ibn Taymiyya. Sun ce Taymiyya kakarsa ce, wanda ita ma malama ce zaƙaƙura. Har sukan ce wannan yaro ya yi kama da Taimiyya kakan shi. Na ce hoda ɗan Taimiyya, shi kenan sai sunan ya bi shi. Sai ya zo ya fi ita kanta Taimi ya sha ta ya dame a fagen ilimi. Alkunyarsa Abul Abbas, ma kuma bai aure ba to lam yatazawwaj. To ina ya samu alkunyar Abul Abbas? Allahu alam. La'alla ko wani daga cikin ƴan uwansa ne ya ɗauki ɗan ɗan uwa ya riƙe. Allahu alam. Na wata muhadara fiye da shekara 15 a Maiduguri a Nigeria mai suna Kashful Ilbas Haula ibn Taymiyyah Abul Abbas. Yani wannan alkunyarsa ne. Baban shi shine Abdul Halim, malami ne. Kakan shi shine Majduddin Abul Barakat, malami ne. Kakan shi ya rubuta littafin Muntakal Akhbar. Shaukani sai ma littafin shari'i, sunansa Nailul Autar Muntakal Akhbar. Nailul Autar, abin da ake nema an same shi a dalilin wannan sharhi. Shi wannan kaka na Ibn Taymiyyah ɗaya daga cikin manya-manyan malaman lughal arabiyya, bal in ka ce ma shugabansu, sarkinsu, wato Ibn Malik, Jamaluddin Ibn Malik Andalus al-Jayyani, mai Alfiyatul Nahaw, yana cewa kakan Ibn Taymiyyah ulina lahu al-fiqh kama ulina al-hadid li Dawud. Ulina libn Taymiyyah al-jadd al-fiqh kama ulina al-hadid li Dawud wa alanna lahu al-hadid. Kaga wannan yabo ne. Ibn Taymiyyah kaka an tausasa masa ilimin fiqhu yanda aka lankwasa ma Annabi Dawud da ƙarfe. Wannan yabo ne babba ƙwarai da gaske. Ɗaya kenan. Na biyu, ana masa kirari da Taqiyuddin, kamar da ake kiran kakan shi Majduddin. An haife shi a shekara ta 661 a kalandar musulunci, wanda ya daidai da shekara ta 1263 a kalandar Bature. Inda za ka yi lissafi, shekara 2021 yau ko? To ka ɗebe 1263, inda yana raye shekarunsa nawa kenan? Maza ku min lissafi, ku ɗebe, ina jiran ku. Shekara 2021 bana kenan, haka ne? To ka ɗebe 1263, da yana da rai shekarunsa nawa kenan? A gurguje, nawa ka samu? Kama indakum? Na'am, 700. Muttafiqun antum wala mukhtalifun? 700 iko sai Allah. Wato kaga da yana da rai shekarunsa kenan yau. La ilaha illallah. Ya rasu a shekara ta 728 hijiri, shekara ta 1328 a kalandar Bature. Da rasuwar shekara nawa kenan to yau? Ya rasu yana da shekara 63, daidai adadin shekarun rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wannan mutum ya bar duniya shekaru aru aru, amma ga alkhairinsa muna cewa. Shine abin da nake so ku gane. Akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta at-turabi ramimu wa dhul jahli maytun wa huwa yasri ala ath-thara yudhannu min al-ahya'i wa huwa adimu. In kana neman gawa mai tafiya, jahili kenan. Waɗanda suke da kuɗi a wannan lokacin da suka mutu, wake jin labarinsu yanzu nan? Mahaifiyar Ibn Taymiyya ana kiranta Sittun Ni'am, ismu gharib, Sittun Ni'am bintu Abdurrahman al-Harraniyya. An haifi Ibn Taymiyya ne a garin Harran. Harran a wannan lokacin tana Suriya, an ce wajejen arewacin Dimshaq, amma a yanzu tana Turkiya. A yanzu haka geografiyan tana ƙasa ina? Turkey ko Turkiya. Ana samun wannan. Da shi da iyayensa suka bar wannan Harran ɗin, suka koma birnin Dimshaq yana ɗan shekara 5 kenan, a shekara ta 660 da nawa? Da shida. Dalili saboda Tattar, kusan Tatar sun faɗo ma wannan yankin. Tattar kuma kun san ta'addancinsu, sai da suka yi ɓanna kusan ba a ga irin ɓannan ba a lokacin. Sai da Baghdad ta cika da gawawwaki, sai da mutane ma suka bar Baghdad saboda warin gawa. La ilaha illallah. A dalilin shigowan shi Hulako ko Hulago, jikan Genghis Khan, suka yi ta'addanci. Wannan ya faru a shekara ta 1258, kafin a shekara ta 1260 daidai a ci su da yaƙi a yaƙin Ainu Jalut, zamanin daular Al-Mamalik. Wannan kusan muƙaddima ta kenan kafin na je ga ainihin fassara baitocin. Ƙarƙashin jagorancin Saifuddin Qutus, Allah ya gama da ainihin Holako da mutanensa, fanqalabu khasi'in, yani haribin, maqtu'in, mal'unin. Ibn Taymiyyah da ya girma ya wayo, sai da ya sake yakansu a yaƙin Shakhab, yana matashi lokacin, har ma ya ba da fatawa ku karya azuminku don za ku tunkari makiya ne. Don ka san shi ba malamin rubutu ne kawai wa'azi, soja ne kuma na musulunci. Shi yasa duk wani ɗan bid'a ba ya san Ibn Taymiyyah, saboda ya watsa ƙasa a fuskarsu, ba da rigima ba, da ilimi. Yau mai abin faɗa baya faɗa, faɗa in faɗa ba ta kawo faɗa. Kawo nassi ko ka kawo naushi, ba ma son naushi, kawo nassi. To shi ba naushi ya kawo, me kawo? Nas qati. Ibn Taymiyyah kenan. Ibn Taymiyyah ya karatu, suka ce gun malamai sun fi 200, amma babban malamin da ya fi samun ilimi daga wurin shine mai Shamsuddin ibn Sa'igh. Alaihi tatalmaz wa alaihi takharraj. Ibn Taymiyyah, manya-manyan malaman da suka yi masa tasiri akwai Imam Ahmad bin Hanbal al-Shaybani. Imam Ahmad babban mutum wanda aka haifa a shekara ta 164, almajirin Shafi'i. Shafi'i ya girme shi da shekara 14. Shafi'i an haife shekarar 150, shekarar da Abu Hanifa ya rasu. To ya tasirantu ƙwarai matuƙa gaya da Imamu Ahmad wajen iliminsa da haddansa da taƙawarsa da zuhudinsa misali. Haka kuma Ibn Taymiyyah ta'athara bi sultan al-ulama al-Izz bin Abdussalam. Shekarar da Izz ya rasu, shekarar aka haifi Ibn Taymiyyah. Allah ya ɗauke wannan ya kawo wannan.
Kamar Abu Hanifa ne da na faɗa, ya rasu aka haifi Shafi'i. Daga cikin wanda tasirantu su kenan. Ya kuma tasirantu da mahaifinsa shi Abdul Halim. Na fatan gane ko? Ya samu yabo mai yawa. Al-Imam al-Mizzi mai Tuhfatul Ashraf yana cewa ido bai ga irin Ibn Taymiyyah ba. Ibn Daqiq al-Eid al-Masri ya ce zan rantse muku da Allah, wataƙil Allah ba zai halicci irin Ibn Taymiyyah ba. Qad yakunu mubarak fi ma yaqul, amma dai abin da suka gani ne. Haka Imam Zahabi ya faɗa, ya ce in za zan yi rantsuwa tsakanin bainal maqam wal bait da ba zan yi kafara ba. Suka ce Ibn Taymiyyah ga ilimi nan a gaban shi, ya ɗauki abin da yake so ya bar abin da baya so. Na yadda ƙila a ɗan ‘yar mubalaga, amma in ka ji haka, in ka ji wani baban za ba, sun kai abin da suka kai ne, ba ma wuce iyaka. Da yawa sun tasirantu da shi, irin babban almajirinsa Ibn al-Qayyim, Shamsuddin Muhammad ibn Abubakar Ibn Qayyim al-Jawziyya, da Imam Zahabi Ibn Uthman al-Zahabi, da Muhammad ibn Muflih. Ibn Muflih dan wanda ya samu rabo, wani da ya ganshe ce antal Muflih, ai kai ne Muflih din, ai ilimin ka kai antal Muflih. Amma sunan shi Ibn Muflih, yana cikin waɗanda suka tasirantu da Ibn Taymiyyah. Haka Al-Mizzi, wanda Al-Mizzi ya girmi Ibn Taymiyyah, lakinahu ta'athara bi ta'athuran ajiban, yani ta'athara Al-Mizzi bi Ibn Taymiyyah. Haka Ibn Abdul Hadi, kaɗan daga cikin waɗanda suka tasirantu da Ibn Taymiyyah kenan. Ina fata an gane ko? A dalilin ra'ayoyi na Ibn Taymiyyah ya gamu da jarrabawa iri-iri, ya gamu da magabta masu rigima da shi. Ta dama wannan sunnar Allah ce. Alif Lam Mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Kenan sunnar Allah ce, sura mai lamba 29 kenan, sai an jarraba ka. Ibn Taymiyyah ya gamu da jarrabawa iri-iri. Misali, ya shiga gidan kurkuku a shekara ta 693, gidan kaso, ba don siyasa ba, ba don kuɗin kowa, saboda ya dage sai an bi sunnar Annabi Muhammadu. Wanda ya sa aka kama shi, babban jami'i mai kula da masarautar Dimshak a wannan lokacin, na ɗan ƙaramin lokaci, kuma mutane ne suka zuga shi sarkin, mutumin nan ka saya shi, saboda yana faɗin saɓanin ra'ayinsu. Kuma Ibn Taymiyyah abin da ya sa ya haka, wani mutum ne kafiri ya zagi manzon Allah, Kirista a lokacin. Ibn Taymiyyah ya yi kace-kace da shi da hujja, ya kuma na masa rashin isan shi. Akan wannan ne ma Ibn Taymiyyah rubuta littafin nan nashi As-Sarimul Maslul, ku ƙarisa mana, ala Shatimin Rasul, zararren takobi akan duk wanda ya zagi manzon Allah. Ibn Taymiyyah wato shekarun da ya zauna a gidan kurkuku na da yawa. Kusan na ƙarshe a shekara ta 1320 lokacin da ya rasu, shine shekara 2 a gidan kaso. Amma a shekara biyun nan ya sauke ƙur'ani sau 80 a gidan kaso, khatma 80 marra.
An ce da ya zo sauka ta ƙarshe daidai innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, ajalin sai sauka a lokacin. Bada bil kitab wantaha bil kitab. Ibn Taymiyyah daka Allah ya daga sha'aninsa da ilimi da baiwa iri-iri, littattafai kuma wannan ba sai ka faɗa ba. Da aka sa shi a kurkuku sai suka ƙwace littattafan shi da alƙalami da tawada, daga haddansa yake rubuto littattafan. Kuma littattafan da ya wallafa da aka je aka kamanta da asali, aka ga wallahi babu saɓani tsakaninsu. Ƙwarin hadda. Fafasfa kullu hafizin Imamu. Ibn Taymiyyah ke littafinsa da zan gaya muku da ya kamata duk ɗalibin ilimi a ce yana da shi a library ɗin shi, shine littafin nan Majmu'ul Fatawa. Barin tambaye ku, nawa cikinku suke da Majmu'ul Fatawa? Ku ɗaga hannun kun gani. Nawa? Mujalladin 37. Kana da shi? La fil jihaz ya Sheikh. Kitab, ana kitab. Kana da shi a library ɗinka? In bi ka gida an gani? Na? Jazakum Allah khair. Indak? Kana da shi? Wallahi ya kamata ku samu wannan. Al-aqidatul wasitiyya. Na'am? Kuna da shi? Jamil, jamil, jamil. Al-hamawiyya. Ba ku da shi? Allahul musta'an. Iqtida sirat al-mustaqim. Masha Allah. Abinda nake cewa littattafan suna nan da yawa, kuma kamar da ƙwaƙwalwa ake rubutu. Tafsirai kuma ga sunan da yawa. Suna rubutu ne irtijalan. Yakan yi rubutu, rubutun da wani sai ya ɗauki watanni kafin ya rubuta. Wannan a taƙaice kenan dangane da wane ne Ibn Taymiyyah. Allah ya rahamshe shi, ya haɗa mu da shi a gidan aljanna gaba ɗaya. Ko shakka babu, mutum irin wannan baya samun baiwa irin wannan ya kuma zauna lafiya da maƙaryata masu gaba da sunna. Ina fata an gane ko? Zamalkani maƙin Ibn Taymiyyah ne, amma ya ce kai, wannan mutum ya wuce da kuke tsammani a fagen karatu. Kuma wal haqqu ma shahida bihi al adu. Wannan ƙa'ida ce. Duk wanda kaga misali Allah ya daga addini da shi, to kila da wuya ya tsira daga bakin miyagu. To wannan ai ba wani abu ne sabo ba ai. Allah ma bai tsira ba a bakin miyagun mutane. Allah mahalicci. Manzo Allah ba su ƙyale shi ba. Ballantana kai kuma asuwa misali. Ashe ma sunnar Allah ce haka ma ta faru din. Sai dai kai haƙuri ka gode ma Allah akan ita wannan ni'ima din. Na gama da abu na farko a cikin muqaddimata. Abu na biyu shine me? Mece ce lamiya? In ka ce lamiya, ana nufin wato baitoci na waƙa da bambanci tsakanin waƙa da waƙe. Waƙe shine alkalamu shi'riyul manzum al-muqaffa, magana wanda yake manzumi ne ba Mansur ba. Akwai nasaru, akwai kuma nazamu. Ash-shi'ru wal kalamu al-arabi al-muqaffa al-manzum, wato nazmi akai kenan. So ko da Hausa akwai waƙa, akwai waƙe. Ko ya Allah gyara Wahabu ka taimaki 'yan Nijar, wannan waƙa ce. Na ba ku misali ne. Wani ya waƙa a Najeriya, a sha ruwa ba laifi ba ne, a billah, ruwa giya fa yake nufi, astaghfirullah, wannan waƙa kenan. Amma ya ilahil arshi bani hankali da yawan bayani, ‘yan uwa suka tambaye ni, wannan waƙe kenan. Dan akwai kafiya. Rabbana da mala'ikunsa sun yabe shi, ashe yabansa Wajibi ne kada mu fasa, mai lazimtar ambatansa ba zai cuta a lahira ba. Wannan waƙe kenan. Shiftum alfarq? Amma waƙa wanda ke da jita da jaujau da goge da gunji, to ko a Arabiya ne, shi'ir kenan, annazam. To dukkanin waƙe da ke ƙarewa da lam sunan shi lamiya. Misali, in masana durru aw daqat bina al-hiyalu falan yakhiba lana fi rabbina amalu. In ji mawaƙi. Kaga amalu lamiya kenan. Saboda kullu shi'irin qafiyatuhu lam, arrawi lam. Arabtum? Kana da ai ta'iya ai. Misali, Ababakarin da autuka law ajabta, kaga ta'iya ce. Akwai ha'iyya, tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Dan gidan Abu Dawud ya ce tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Kaga ha'iyya kenan. Lamiya ko da muke magana akai, kamar da na gaya muku, ya zamanto baiti yana karewa da lamun lamun lamun, shine lamiya, shine lamiya ko? To ita lamiya a tarihinta ba Ibn Taymiyya ba ne kadai wato a lamiya. A tarihi bari ba ku misali a na lamiya da yawa. Misali Imrul Qaisi, ɗaya daga cikin shu'ara'ul jahiliya, yana da lamiya. Yace me? Qifa nabki, ku ƙarisa, min dhikra habibin da kyau bisiqtin liwa. Kaji ku manyan malamai, masha Allah, barakallahu fikum. Ta kaga lamiya ce, amma daga wani ainihin bahari ne? Qifa nabki min dhikra habibin, daga wani bahari ne? Bahari tawil. Ƙwarai, fa'ulun mafa'ilun fa'ulun shine daga wannan ma'aunin ne. Dole kowace waƙa da ma'auninta. Ma'aunai nawa ne? 16. Wa ya kirkiro su? Khalil ibn Ahmad al-Farahidi. Ɗalibai, ku saba da Arabiya, ku iya tsara ainihin annazm wa shi'ir. Ba ka iya ƙwarewa a Arabiya ba ka iya tsara waƙa ko in ce waƙe. To kaga misali akwai lamiya ta Imrul Qaisi, ya ce muhafhafatun bayda'u ghairu mufadatin tara'ibuha masqulatun kasu janjali. Lamiya ce. Na biyu akwai lamiya ta Ka'ab ibn Zuhair. Me ya ce? Bana su'adun wa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yafdi makbulu. Lamiya ce, an gane ko? Amma daga wani ainihin babi kuma duka duka lamiya ce, baiti ɗaiɗai guda 59. Na Imrul Qaisi baiti ɗaiɗai 77 ne, dukansu lami a muqaddima ne, lamiyoyi ne. Ina fata an gane ko? A baiti na huɗu shi Ka'ab yana cewa innar rasulan lanurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Manzon Allah ai kan sakali ne, takobi ne. Kaga lamiya ce. Akwai lamiya ta Labidu ibn Rabi'a, wanda shi ya musulunta, ya ce alhamdulillahi lam ya'tini ajali hatta labistu min al-islam sirbala. Kaga lamiya ce. Na fata kuna ganewa. Daga cikin lamiyat akwai lamiya ta Shanfara, lamiyatul Arab, baitoci nawa? 69. Shi ma cikin al-Bahr tawil yake cewa, wanda shine Thabitu ibnu Awastin al-Azadi, Shanfara, ya ce aqimu bani ummi Sudura matiyikum fa inni ila qaumin siwakum la amyalu, la amyalu lamiya ce. Kaga wannan misali na lamiya ce. Akwai lamiya ta Ibn al-Wardi wanda Zafar Natifat mai murya mai daɗin nan, ɗan ƙabilar Dausal ko inda farko yake cewa me? I'tazil dhikr al-aghani wal ghazal wa qul al-fasl wa janib man hazal, laysa man yaqta'u turqan batala, innama man yattaqi Allah al-batal. Lamiya ce shi ma cikin al-bahr at-tawil, baitoci 77. Lamiyar Shanfara kenan a misali na nawa. Akwai kuma lamiya, wato ainihin lamiyatul ajam a cikin Albaharul Basit na at-Tughra'i, yana da baitoci ɗaiɗaiɗai guda 58. Yace: asalatul ra'ayi sanatni anil khazali, asalatul ra'ayi sanatni anil khatali, wahilatul fadli zanatni ladal atali. Shi kusan ya faɗa ne kishiyar a Shanfara. Shanfara kuma kun san kashe shi aka yi, inda kuna biyan tarihi da kyau. Daga cikin manya-manyan lamiyoyi da duniya bata ga irinsu ba, ku gaya min wace wace ce, ku faɗa wacce ce. To bari mu ba ku hannunka mai sanda don ku faɗi amsar. Lamiyar da aka waƙe karatun ƙur'ani da shi, ku faɗa mana. Shatibiya. Shatibiya tawa? Shatibiya tawa? Al-imam Abul Qasim ibn Firra ibn Khalaf al-Shatibi ar-Ru'aini. Shi a cikin Al-Bahr Tawil yayi ko baiti 173. Har Ibn al-Jazari yana cewa: ومن وقف على قصيدته علم مقدار ما آتاه الله في ذلك، خصوصا اللامية التي عجز البلغاء من بعده عن معارضتها. Inji Ibn al-Jazari. Ibn al-Jazari shi ya waƙe Ƙur'ani har inda yake cewa: wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwid al-Qur'ana athimu, li'annahu bihi al-ilahu anzala wa hakaza minhu ilaina wasala. To shine yake cewa duk wanda ya karanta lamiya ta Imam Shatibi, kai, balagal ghaya. Menene farkon lamiya ta Imam Shatibi? Bada'tu bi bismillahi fi an-nazmi awwala, tabaraka rahmanar rahiman wa maw'ila, وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا وإتراته ثم الصحابة ثم من har ƙarshe, har zuwa baiti na ƙarshe. La la la. Amma kun san abin bakin cikin? Ana ce da shi ash-Shatibi. Daga ina kenan? Kun san Shatibi? Nisbatan ila mutumin Niyami. Ya ake ce da shi an-Niyami? Malam, ya kuke cewa? An-Niyami. Khalas. Az-Zandarawi misali, Al-Kanawi misali, An-Nijeri, Nijarfa, Nijeri, Niger. Tayyib, nasaba ne. To shi al-Imam Shatibi mansubun ila Shatiba. Ina ne Shatiba? Shatiba na daga cikin biranen Andalus wanda an shafe su. Yace: fas'al balansiyatan ma sha'anu mursiyatin wa aina shatibatun am ayyan am aina zai am aina jayyan. Ka je ka yi tambaya ina Balansiya, Balnasiya, ina Mursiya, ina Shatibatun. A cikin waƙan Abul Baqa'ir Randi inda yi Yana kuka game da rushewan hadara ta musulmi a Andalus. Fas'al balansiyatan ma sha'anu mursiyatin wa aina shatibatun am aina jayyanu wa aina qurtubatun darul ulumi fa kam min alimin qad sama fiha lahu sha'anu. Har ƙarshe yake cewa limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi islamun wa iman. Ina jin wa'azina na bankwana Dimel Disnef a nan a masallacin Kadiri na karanta muku baitocin nan, in kun tuna, in kuna wurin. Wannan duna muku mukaddima ne don ka san lamiya abu ne, kai ma za ka yi rubuta waƙa da lamiya, zan iya rubuta, za ka iya rubutawa, amma sai ka ci Arabiya ci mai kyau, kuma ya kamata ku iya. To wannan kenan a matsayin muqaddima. Sai abu na uku, shin wannan lamiya ta Ibnu Taymiyya da gaske tasa ce? Wasu malamai sun ce kai ba tasa bace. Sun yi shakka game da cewa ba shi rubuta ta ba. Daga cikin masu wannan shakkar akwai al'alamatu bin Uthaymin rahimallahu shaykh, yana ganin lamiyan nan ba tasa bace. Amma sai malamai suka ce ikhtalafa ahlul ilmi almutaakhiruna fi sihhati nisbati alqasida allamiyya li Ibn Taymiyyah shaykh al-islam rahimahullahu ta'ala ala qawlayn. Alqawl al-awwal tasihu nisbatiha ilayhi, suka ce kai ta inganta, tasa ce. Kuma wannan shine da yawa abin da malamai suka tafi. To wannan za mu ɗauka kawai. Kaɗan ne suka ce ba tasa bace, ji Ibn Uthaymin da sauransu misali. Amma al-Fawzan ya ce ƙwarai tasa ce. To mu ma'al kathra al-kathira ɗaya kenan. Sannan na biyu, mu saƙon muke kallo ciki ai misali. Kuma duka duka baiti nawa ne? Ku duba, duka duka ƙwaya nawa ne? Ƙwaya nawa ne? Ku faɗa mana. 16. Ibn Taymiyyah da cikin ƙasa da minti 20 ya rubuta baiti 125, ta iya ɗinsa? Da ita zan ce ku zo mu karanta, amma saboda yawan lokaci, ƙarancin lokaci. To da haka misali, ko da an ce a ba tasa bace, mu aurenmu tasa ce. Daga cikin masu cewa ba tasa bace suka kafa hujja da baiti na 7, ku duba. Yace qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtal. Zamu zo kansa. Araftum? To bayan mun ji wannan sai mu je zuwa ga ainihin asalin baitoci na wannan waƙe. To bari tambaye ku, wannan baitoci daga wani bahari ne? Ɗaliban arud za ku iya gaya min? Na'am. Albaharul, to menene taf'ilat ɗinsa? Menene taf'ilat na albaharul kamil? Na'am. Na'am. ارفع صوتك يا شيخ. متفاعل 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 متفاعل. Shin ta ƙa'ida ce? Har suna ma wannan bahari waƙa cewa kamulal jamalu min al-buhur al-kamili mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa'il. Dan kusan wani baiti ne. To na gama da muqaddima ta da ɓangare uku, sai mu je zuwa ga sharhi. Kun shirya? Kun shirya? To ku saurara da kyau. Tayo ne wata hausar da kila ba ku saba jinta ba. To ku ɗau alƙalami ku rubuta, kun ƙaru. Kuma za ku faɗa, ni ma in ƙaru. Haka abin yake, ko ba haka ba? To zan bukaci al'imam Sheikh Muhammad Uthman ya karanta mana. Malam zai karanta mana baitoci uku uku har mu ƙare su da yaddan Allah. Asmi' fadilati Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Baka ko za ku ba malam speaker zai kyau.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل.
اسمع كلام محقق في قوله، اسمع كلام محقق في قوله.
La yanthani.
لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل.
To wannan su ne baitoci guda ukun farko cikin 16 mun samu 13. Kenan saura nawa? 16 mun samu uku, saura nawa? Madalla. Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu hubbu as-sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Wannan su ne muka ji karatunsu. Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ya wanda ya tambaye ni, ya wanda ya roƙe ni ne masa bayanin wai mecece mazhabata, ji Ibn Taymiya. Ya kai wanda kake tambaya ta mazhabata da aqidata, ko kana son baka amsa ne? To ruziqal huda man lil hidayati yas'alu. Allah ya azurta ka da shiriya, ko kuma Allah ya azurta duk wanda ke tambaya ke biɗan bayani game da shiriya, kai Allah ya azurta shi. Kun ga nan wannan suna kiranta jumla i'tiradiyya. Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati ruziqal huda, sai da ya tsaye masa addu'a ko duk wanda ke neman ya san shiriya to Allah ya azurta shi da shiriya, wanda ke tambaya game da shiriya. Sai baiti na biyu, isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi, tsaya ka ji maganar muhaqqiq. Menene muhaqqiq? Alladhi yuhaqqiq, yatatabba' al-ashya wa yantaqid al-aqawil لاستخراج الطيب من الباطل. Wanda ke tantancewa shine muhaqqiqi. Ko littafi ne za a ce littafi kaza a yi masa tahqiqi bi tahqiqi fulan wa allan, ina fata an gane ko? To ka ji magana ta malami mai tahqiqi fi qaulihi, a cikin maganarsa ba magana bace far babu ma'ana, a akwai tahqiqi, sai ya tace, sai ya darje, sai ya yi tsakuwa daban, tsaba daban, zare daban, abawa daban. Wannan shine muhaqqiq. To ka sari magana irin ta mutum muhaqqiqi, la yanthani anhu, ay la yaltawi wala yanharif wala yan'atif wala yan'arij, baya yin kwana, baya bauɗewa, baya karkacewa ga barin gaskiya, shine yanthani kenan. Araftum? Araftum? Sa'as'alukum. Bayan uku zan tambaye ku me na faɗa a muqaddima, me na ce, me na ce, dan ba mun zo mu yi karatu far a tashi ba ne. Ina so ne bokitin ƙarfe in zuba masa ruwa, ba kwando ba. Kuma ku ba kwando ba ne, bokace ne masu ƙarfin gaske. Haza husnu dhanni bikum wa barakallahu fina wa fikum. La yanthani anhu, baya juyawa ga barin zancensa, wala ya tabaddalu, baya canzawa. Abinda zan gaya maka aqida ta ce, fahimta ta ce, ba zan juya ba, ba kuma zan canza ba. Wato sai da ya fara muqaddima tukun. Ibnu Taymiya kenan. Na gaya muku wasu malamai sun ce ba baitocinsa ba ne ko, amma yan kaɗan ne. Wasu sun ce nashi ne, muna tare da masu yawa ɗin. Ɗaya kenan. Na biyu kuma saƙon muke kallo. Na kuma gaya muku lamiyan nan daga wani bahari yake. Na kuma gaya muku tafa'il ɗinsa. Ku kiyaye don zan yi tambaya. Kuma ina son ku yi lissafi, ni ma ku bani takarda in yi lissafi aƙidu ɗaiɗai har nawa ya zana a nan wurin. Ku yi lissafi da kyau. Ni ga biro na. Aƙida ta farko, hubbu sahaba, ku ɗauka.
Ku yi lissafi za ku samu aƙida ɗai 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 guda nawa. Ya ce hubbu sahabati kullihim li mazhaban. Aha, voila, ko an samu na farko kenan. Son sahabbai ni a wuri na mazhaba ne. Allahu akbar. Son sahabbai, in aka tambaye ka aka ce wane ne sahabi, man minkum yu'arrif lana sahabi? تفضل يا شيخ، من الصحابي؟ ارفع صوتك يا بارك الله فيكم. من رأى النبي صلى الله عليه وسلم، نعم، وآمن به ومات على الإسلام. يا سلام، رضيتم أم ما رضيتم؟ ما رضيتم يا شيخ، راجع كلامك، إنهم ما قبلوا. شيء من رأى النبي، هل هناك من يخالفه؟ طيب، مش المخالفة. تفضل يا شيخ. من لقي؟ ما الفرق بين رأى ولقي؟ وش الفرق؟ في فرق، لأنك إذا قلت من رأى ماذا عن الأعمى؟ أظلمته؟ أعوذ بالله. عبس وتولى أن جاءه الأعمى. شي بند شي kenan? Da aka suka ce sai dai ka ce man laqiya. Ahsant. Na san malam ya san wannan, kai ma ka manta ne, na san ka sani. Wanda ya zamani da annabi, suka ce man laqiya annabi. Tayyib, idan ka ce laqiya, hadha ar-rajulu asha fil Kufa wa lam yalqa an-nabi, lakinnahu kana fi zamanin wahidin an annabi, huwa sahabi? Wa ma laqiyahu, lakin kana fi zamanin wahid. Yanzu kai ne a ce misali kana Niamey, kana jin labarin malam wani a Nigeria, baka taba ganin shi ba, da wanda kuma ya gan shi, sai ka ce eh, mun yi zamani da ai zamani ka ce, amma liqa ana ma laqi ma laqi ma yani ma laqitu. To sahaban da ba su ga annabi gaba da gaba ba, ayu tabarruna min sahaba wala la? Hal hum min sahaba? As'alukum barakallahu fikum, hum min sahaba? Antum mutaraddidun, kuna taraddudi fi kalamikum. Waɗanda ba su ga annabi ba, naji wannan mun aje shi gefe, mahsum, kalam mahsum. Tayyib, lakin alladhi ma laqiyahu lakinnahu ayashahu wa asarahu wa zamanahu, alaysa sahabi? Sahabi bisa magana mafi kyau. Kun gane? Ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi imani da shi, ya mutu akan haka. Tayyib, ko da ya ridda, laqiya annabi wa amana bi lakinnahu irtadda thumma raja'a ila al-islam, huwa sahabi? Huwa sahabi? Kalam rajih wala marjuh? Rajih, ana ma'akum. Wanda ya zama da ya zamani da shi, yayi imani da shi, a'udhu billah, kuma ya ridda sai ya dawo, al-rajih sahabi. Saboda tuba tajibu ma qablahu. Kuna iya tuna sahabin da ya ridda ya mace shi annabi ne kuma ya dawo musulunci, aka karɓe shi? Wane ne? Tulaihatul Asadi, barakallahu fikum. Al-Aswadul Anasi mata kafiran, Musaylimatul Kadhab mata kafiran, qutila kafiran. Amma shi Tulaiha ya ce shi annabi ne. Daga baya gane ƙarya da yake, ya dawo gaskiya zamanin Sayyidina Abubakar, kuma Abubakar ya karɓe shi, har ma aka fita yaƙi da shi ƙarƙashin Khalid. Ya ce ya Khalid, istashirhu wala tu'ammirhu, ka nemi shawaran shi amma kar ka ba shi shugabanci. Kaga ba a da fiƙa game da shi, amma ya gyara. Amma ana tsoro tun har ya shiga cikin wannan gona da ba tashi ba. Eh, musulunci mun yadda Allah ya fi, amma istashirhu wala tu'ammirhu, kar ka ba shi jagoranci. Tulaiha kenan. Sahabbai ƴan uwa suna da yawa, sun kai nawa? Manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ƙwaya nawa ne? 12,000 ne bisa ra'ayin malamai. Nabi ya bar duniya ya bar sahabbai ɗai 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 12,000. Haka ihsa'iyya ta nuna. Araftum?
Da ya bar duniya, sahabban nan suna Madina, ba wanda ya fita. Sai na Bakar ya hana, ce kada wanda ya fita, ina buƙatar kusa da ni. Ya hana su fita. Sai na Umar shi ma ya hana su. Ba su fara barin Madina ba sai zamanin sai na Uthman na Affan. Ya ce khalas itla'u, ku je ku yada musulunci duniya. Wajen 2,000 suka bar Madina, fiye da 300 suka zauna a Iraq. Dan Mas'ud ya je Kufa, ana ya kafa makaranta Mas'udiyya in shi'tum Kufiya. Almajiransa irin su Alqamatu bin Qais an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai, irin su Abu Hanifa, na'am, hinak. Anas ya je Basra, Allah ya ƙara musu albarka. Sara kuma suka bazama duniya. Sahaban annabi kenan, ba a wasa da su, musamman guda hudun nan masu albarka. Yace wa qul inna khayran nasi ba'da Muhammadin wazirahu qudman thumma Uthmanul arjahu wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu wa innahum larratu la rayba fihim ala nujubil firdausi bil nuri tasrahu Sa'idun wa Sa'dun wa ibn Auf wa Talhatun wa Amiru Firin wa Zubairul mumaddahu wa qul khayra qawlin fi sahabati kullihim wa la taku ta'anan ta'ibu wa tajrahu. In ji mai ainihin ha'iya. Ka samu wani ƙazami yana zagin sahabbai, ƙazami. Sun ga abin da baka gani ba, sun yi abin da ba kuma za ka iya ba. Ai jelar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, kaji. Kuna fahimta da kyau? Saboda haka malam ya ce hubbu sahabati kullihim li mazhabu. Son sahabbai, hubbu sahabati. Limadha qala kullihim? Bai ce kullahum ba. Le lughatan nahawiyyan limadha? Me yasa ya ce kullihim ya jama'a? Na'am, badal sahaba, hubbu mudaf, as-sahabati mudaf ilayhi, مجرور بالكسرة. طيب، كلهم توكيد لهم مجرور تبعا، التابع يتبع ايش؟ المتبوع. An gane ko? Saboda ka san sahabbai dukkanin su ban rage ko ɗaya ba. Li gare ni mazhabun mazhabata ne. Dama yana tambaya ta kan mazhaba, to ka ji na farko. Sana ce to ku riƙe, mun samu na farko kenan. Wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Son dangin annabi, to kun ji aqida ta biyu kenan. Mun samu na biyu. Hubbu sahaba, mawaddatul illa al mawaddata, illa al mawaddata kenan. Ahlus sunna suna son sahabbai, suna son Ahlul Bait. Duk wanda ya zagi sahabbai wai yana son iyalin gidan annabi, ƙarya yake. Malam ya ce habbu sahabatahu ko kuma sabbu sahabatahu. La, habbu qarabatahu wa sabbu sahabahu. Jadalani inda Allah muntaqidani. A cikin nuniya. Saboda kai ce son iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi biha atawassalu, wannan ne tsani na zuwa ga Allah. Wabtagu ilaihi wasilata, ina son Ahlul Bait. Mun samu aqida ta nawa? Mazhaba ta nawa? To haka za ku yi lissafi har ƙarshen baitocin za ku samu kusan 10 nawa. Da an tambaye ka sai ka ce a ailamiya ta ƙunshi gwalagwalan mazhaba guda kaza na Ibn Taymiyyah. Hada yakun laka tashil. Araftum? To sai tambayoyi na. Ibn Taymiyyah a wace shekara aka haife shi? Kafin na ƙirga uku ku amsa. Na'am. Dari, na'am. 600 da ahsanallahu ilaikum. A shekarar da wani babban malami ya rasu, a shekarar shi ma aka haife shi. Wai babban malamin nan? Tafakkaru, tadhakkaru. Na'am. Sheikhna? La ya Sheikh. Na'am. Sultan ulama.
Salaf. Malami ne mai baya la ya khafi lawmata la'im. Hannu ce misali shekarar da Abu Hanifa ya rasu, shekarar da aka haifi wani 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 ne wani Ash-Shafi'i. Haka nake son ku riƙe karatu. Yaya sunan mahaifiyar Ibn Taymiyyah? Sittun Ni'am. Madalla. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alai a wani gari aka haife shi? Harran. Harran geografiyan a yau tana ina? Min qablu tana ina? A dalilin menene yasa suka bar ainihin Harran zuwa Damascus? Tattar, wa ma adraka ma Tattar, la ilaha illallah. To ya kamata ku kiyaye. Ibn Taymiyyah na gaya muku da aka sa shi a kurkuku yayi khatama haso nawa? Na'am, daidai wace aya ya rasu? A cikin sura mai lamba nawa? Sura mai lamba nawa? Donne-moi des numéros. Ko أعطوني الرقم. سورة القمر أمامي لمبا نوا؟ لا. Ina son in shahada tunaninku ne. كل شيء يكون محفوظ يا عبادي يا جماعة. Sura mai lamba 54, Suratul Qamar. Daga ita sai Ar-Rahman sura 55, Al-Waqi'a 56, Hadid 57, wa hakaza dawalai. Afahimtum? To su kenan. Za mu je ga kuma wato tari uku na gaba. Sami ya Sheikh. Na'am.
ولكلهم قدر وفضل ساطع، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله المصطفى الهادي ولا أتأول.
Allahu akbar. Kun ji tari guda uku da ke biye kenan. Muka samu wannan shida, sauran mu guda 10 ba su da yawa. Haka ne? Jamil. Amma kamar na ji da bambanci tsakanin naka da abin da ke cikin jihaz ɗinka nan. Malam, mai kace? Karanta mu je. Wali kullihim.
ولكلهم قدر وفضل ساطع.
Yawa, nan sai ce wali kullihim qadrun ala wa fada'ilu. Shinu indakum? Wash indakum? Kamar nafsal to na cikin takarda ba, to za mu yi amfani da wannan dan shine jumhur ke da shi. Wali kullihim qadarun, ya ce ya kai mai tambaya ta game da aqida ta, ka sani wali kullihim qadarun, dukkanin su sahabbai suna da mutunci. Ya kamata ka san da wannan. Qadarun me? Sati'un ne? Sati'un wanda yake maɗaukaki. Eh, wa fadlun sati'un, da falala daga sata'a. In ka ce sata'a nur fil bait, ko ba ka ba? Gashi nan ya bugo. To suna da falala da kowa ya gani. Wafad da kuma falala. Yace me? Lakinnama as-siddiqu, Allahu akbar. Sai dai lakinnama, hada lil istidrak, kar ka ɗauka darajar su ɗaya ne. A'a, as-siddiqu minhum afdalu. As-siddiq duk ya fi su daraja. Wane ne Siddiq? Na'am, Abubakar Siddiq. هل عندكم نص قرآني دل على هذه التسمية؟ نعم، اقرأ. هل عندكم دليل قرآني أو سني ينص على أنه كان موصوفا بكونه صديقا؟ دلل، اقرأ الآية إن كان موجودا. نعم نعم. جميل. Wannan malamai suke kuka shi wallazi jaa bis-sidqi, suka ci Abubakar ake nufi. Ehin, Wasaddaqa bi, eh na'am.
وصدق به.
Sayyidina Abubakar yana da kirari guda biyar: Siddiq, Atiq, As-Sahibu, Al-Atqa, Al-Awwah. Kam? As-Siddiq kunji. Al-Atiq, suka ce summiyal atiqu atiqan li'ataqati wa jamali wajhi. Ɗaya kenan. Na biyu, wusifa bi annahu Siddiq al-atiq li'anna ummuhu kullama waladat falibnu yamut, falamma anjabatu dhahabat bihi ila al-ka'ba, faqala: ya rab, a'tiqhu laka hatta yabqa li, ij'alu laka atiqan ashan yabqa li. Daga nan aka ce atiq. Na uku suka ce domin annabi ya ce da shi, wanda ke son ya kalli mutumin da Allah ya attaka shi gabarin shiga wuta, ya kalli mutumin nan. Fuskoki nawa? Uku. Na biyu ana kiransa as-sahib, dan Allah ya ce idh yaqulu li sahibihi. Allahu akbar. Na huɗu al-atqa, wa sayujannabu hal, suka ce Abubakar ake nufi. Na biyar a cikin riwaya shine al-awwah, innahu kana awwah, kamar sayyidina Ibrahim, yani kathirul buka, saboda tsoron Allah. Wannan mutum baka da irinsa bayan annabawa. To shine malam ya ce lakinna masiddiqu minhum afdalu. Kaga nan ya tafi akan mazhabar Ahlus sunna. Dukkanin Ahlus sunna sun tafi akan sahabbai masu daraja ne, amma al-afdaliyya li Abi Bakr as-Siddiq shine al-afdal. Na fata an gane ko? In ka ɗauki 'yan Shi'a Zaidiyya, suna nan a Yaman, suna da'awar cewa su sun yadda da khalifancin Abubakar, amma dai sai na Ali yana sama da shi. Ta kaga ba cinya ba, kafar baya. Lakin na masiddiqu minhum afdalu. Mun samu aqida nawa kenan? Aqida ta uku kenan, shine me? Tafdilu Abi Bakrin ala jami'i sahaba. Wannan ma ai mazhaba ce. Yawa, mazhaba ta huɗu, malam ya karanta ko? Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-karimul munzalu. Ni kuma ga abin da nake faɗi game da Qur'ani, abin da zan faɗa game da Qur'ani, ma ja'at bihi ayatuhu, abin da ayoyin Qur'ani suka faɗa shi nake faɗi. Bana gwalangwaso, bana kirinki, bana shirme. Abinda Allah bai faɗa ba in faɗa, a'a, bana wannan. Fa huwa al-karimul munzalu ko munazzalu. Qur'ani shine mai girma ɗin nan abin saukarwa kenan. Wal qadim ko yawa da dadde. Al munzalu ko al munazzalu. Ya halatta a ce munzal, ya halatta ce munazzal. Ƙwarai, munazzal daga nazzal, munzal daga anzal. Ƙur'ani anzala, nazzala, mai bambanci? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Wa anzalna, anzal wa nazzalna. Nazzala yani ala taqti' munajjaman, a hankali hankali nazzala kenan. Amma anzala jumlatan wahida, ko mu gane ba ne, a lokaci guda. Madalla. To idan ka ce munzal daga anzala ne, munazzal daga nazzal. To ashe daga cikin aqidarsa, mazhabarsa, shi zai faɗi abin da Qur'ani ya faɗa ne. Waja'a rabbuka, Ubangiji ya zo, bana tawili. Kun ga wannan aqida ce ko kuwa? Yadullahi fawqa aydihim aqida ce. A kar ka ce hannun Allah, ka ce hukuncin Allah, ikonsa. Kafi Allah iya larabci? Ka faɗi abin da aka faɗa. To ka san wannan ya kai Ahlus sunna, haka ya kamata ka kiyaye wannan. Mun samu aqida ta nawa kenan? Na'am, huɗu. Ku bi da kyau.
Aqulu qala Allah qala jalla jalaluhu, ko wa aqulu, ko kuma ni zan ke faɗa, ina cewa Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa. Haka ne? Wal Mustafa al-hadi, haka kuma Annabi Muhammad shi ma ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Shine al-Mustafa. Al-Mustafa alladhi istafahu Allah rabbul alamin. Huwa al-Mustafa, huwa al-Murtada, huwa al-Mujtaba. Na'am, al-istifa, zabin Allah. Al-hadi, mai shiryarwa. Wala ata'awwalu, ni bana wani tawili. Duk yana ƙarƙashin me? Wa aqulu ma ja'at bihi ayatu. To kaga wannan muhimmiyar magana ce cewa yana daga cikin mazhabar Ibn Taymiyyah baya tawili. Tunda wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Tawili, kar ka zo ka ce ainihin walitusna ala aini. Ahlus sunna ba kuna tawili ba? Ya kai Annabi Musa, haka ya faru da kai ne dan ayabon akan idanuna. To an hau kan idanun Allah ne? Muka ce bi isa ma taqulu. Ba wani mai ilimi da ke kawo wannan magana. A irin wannan sai mu koma zuwa ga bayanin magabata. Me suka ce? Magabata sahabbai suka fi kowa sanin Qur'anin nan. Ba su canza gabar ma'anan ba. Kai me yasa ba za ka haƙura ka tafi akan wannan fahimtar ba? Sai mu je ga baitoci na gaba. Jamil. Barakallahu fina wa fikum. Mun sami guda nawa? Mun samu shida kenan ko? To abin da rage guda 10 za mu kammala gobe. Allah ya ƙara muku albarka, ya samu dace, ya mana muwafaka. Sai dai ga tambayoyi na. Kawo yanzu mun samu aƙidu guda nawa? Ku yi lissafi. Gobe za ku ji har ya wuce har wajen 10 sha wani abu. Ku dunkule ku ce a wannan lamiya akwai aƙida, madarar aƙida ɗai-ɗai-ɗai guda kaza. Hatta ta ummal fa'ida. Allah ya sa mu dace, ya mana muwafaka, ya kuma azurta mu da fahimtar ilimi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.